Allah na jarraba ka ne saboda imaninka. In ka ganka cikin talauci, Allah na jarraba ka saboda imaninka. In ka ga an jarrabe ka da kaza, Allah ya yi maka ne dan ka ce ka wanda ya babu ruwan shi da Allah, ina ruwan Allah da shi? Bayan wannan jarabawa, Allah Ta'ala ya ce wa zulzilu, kuma aka girgiza su, ay hurriku, aka girgiza su zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani. Ya jama'atal muslimina, ga Annabi a cikinsu sallallahu alaihi wa sallama, sannan ga Abubakar a cikinsu, ga Umar a cikinsu, ga Usman a cikinsu, ga Aliyu a cikinsu, da sauran manyan sahabbai mutum 3000. Amma Allah ya ce aka jarrabe su kuma aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Mu yanzu don abin da muke cikin alagatu malam, insha Allah gari ya waye maka, kana iya zuwa kasuwa ka ɗauki dako ka samu abincin da zaka ci, kana iya fita ka je ofis ɗinka, kana wane ne. Hatta 'yan uwanmu da ba su iya zuwa gona a yanzu mafi yawancin wurare, mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a. In Allah ya yarda gari ya kusan wayewa, in Allah ya so ya yarda. Ba ga shi GOC na Sokoto ne ko ina ne ba, yan Lakurawa suka yi mashi kwanton ɓauna ba shekaran jiya. Lakurawa sauran kaɗan su halaka shi. Muna gaya muku kuna to a ku bai wa sojoji kayan aiki, kunki kunki ya samu ya sha da kyar. Ƙasan nan malawai bala'i in ya zo, inda bai taɓa su ba, a'a, su wasu ma san ana yi ba. In dai kan talakawa ne babu ruwansu. Amma ran da aka bugi wani, kai yanzu ma lalacewar ta kai sai a kashe babban, ba su iya yin kamai. Kuma da duniya kaf ittifaƙan malam, ba mutanen da suke wahalar da ƙasa da duniya irin munafukai. Nan Najeriya a yi shalkwata na munafinci. Duk abin nan da ake malam, duk abin nan da muke ciki, na rantsa da Allah, munafinci ne ke cutar da mu. To ba mu aka fara ba, a cikin birnin Madinan mutane sun kasu wajen kashi uku. Na farko dai ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muminai. Na biyu ga Yahudawa. Na uku ga munafukai a cakuɗe. Su waɗanda suke cikin Madinan, ai akwai alkawari tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun fil azal. Idan wani ya zo daga waje zai yaƙi ba Yahudan Madina, to Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'a shi za su taimake shi. Kun gane? In wani ya zo daga waje zai yaƙi musulmai, to Yahudawa an yi alkawari, treaty ne aka yi, rubutu ne aka yi cewa su kuma za su taimakawa musulmi akan maƙiyi na waje. Ban sani ba ko an fahimce ni. Annabi ya samu Yahudawa a Madina ko bai same su ba? To ya za a zauna lafiya? Ku zo mu zauna lafiya, kowa ya addininsa, babu tsangwama. Na biyu, kuna da maƙiya, muna da maƙiya. Suka ce eh, eh, gaskiya ne. To in wani maƙiyinku daga waje ya ce zai zo nan Madina ya yaƙe ku, lokacin da ya zo sai ce a musulmi ba ruwanmu da ku, amma ga waɗanda za mu yaƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za mu bari ba, da mu za a yi yaƙin, mu taimake ku akan maƙiyanku na waje. Idan namu maƙiyin ya zo daga waje zai yaƙe mu, ya ce a suka ce muku a ba wurin ku muka zo ba Yahudawa, wajen Muhammadu da kaza, to kuma ku zo mu haɗa hannu mu yaƙi wannan maƙiyin domin ya zama maƙiyin mu gabaki ɗaya. Mun gane karatun? Tayyib. To in ko haka ne, Najeriyar mu yanzu muna da abokan zama Kiristoci, haka ne kuma haka ba? Ya kamata, duk da yake alhamdulillahi rabbil alamin wasu daga ciki sun san wannan dajjaliyar, waɗannan Yajuju wa Majujun da suka shigo ƙasan nan da sunan cewa wai za su ba Kiristoci kariya saboda Su kaɗai ake kashewa, ana musu kisan ƙare dangi. Duk Kirista mai hankali a ƙasar nan ya san wannan magana ƙarya ne. Ba wanda ba a kashewa. In fact, wayanda ma aka fi kashewa musulmai ne, musulmi. So wani maƙiyi daga waje ya shigo ya ce zai ziga Kiristan Najeriya, har ma labarin da na ji, ya kamata yan uwa musulmi mu san da wannan don mu ɗauki mataki gagarumi. Menene babban mataki gagarumi? Mu roƙi waye? Mu roƙi Allah, mu roƙi Allah. Waɗannan mutanen Yajuju Majuju Amerika, shirinsu shine ba addini yake kawo su ba, ba kuma addini ne wai aikin hajjinsu. To hajjinsu ba zai cika ba sai an kai ziyara wajen wannan cocin. Amma da Isra'ila ta taso da sunan wai za ta yi maganin musulman Gaza, wallahi ta rugurguza wannan cocin. A Gaza akwai Kiristoci, an kashe su ko ba kashe su ba? To ne abu ne, me yasa ba su ba waɗancan kariya ba? A'a, kai ma musulmi ka gane ba addini ya kawo su ba, amma suna nan za su shigo da makamai. In suka shigo da makaman, akwai militias na Kiristoci da ake cewa Christian militias, to za su ba su makaman. Idan aka ba su makaman, a tsarinsu sai a tsokani musulmi. Idan aka tsokani musulmi, musulmi shi kuma ya ga an tsokane shi ya kasa haƙuri, sai ya mai da menene? Sai mai da martani. Da ya mai da martani, ana zaman lafiya ba, da ya mai da martani sai fada, sai kashe-kashe, sai to akwai wani ma'adini, ba gwal ba, yanzu ba maganar gwal ake ba. Ya kamata ku san wannan underground information ne wannan. Ba gwal, yanzu ba maganar gwal ake ba, gwal ma yanzu ya zama ƙauyanci a wurinsu. Ba maganar man fetur ake ba. Akwai wani ma'adini da ake haɗa makamin ƙare dangi da shi. Allah ya shimfiɗa shi a Sokoto, ya shimfiɗa shi a Kebbi, ya shimfiɗa shi a Maiduguri, ya shimfiɗa shi shine in ka fita can Illela, ka tafi wajen Nijar, ka tafi Burkina Faso, ka tafi kaza. Allah ya a nan dai Najeriya, Benue akwai shi, wajen Plateau akwai shi in abundance, eh, har Katsina duka muna da shi. Su kuma Allah ya tsiyata su, ba su da shi. Na Burkina Faso, Rasha ta amshe. Mali, Rasha ta amshe. Ba na sunan shi, Niger, Rasha ma ta amshe. To su ina aka bar su? Suka hararo na Najeriya. To yaya za a? Ina ga muku wannan maganar ne ku je ku rubuta ku ajiye. To yaya za a yi mu samu na Najeriya ɗan? Ta yaya za mu shiga mu samu Najeriya? Saye za mu yi, za mu yi da yan shugaban Najeriya? A'a, ga abin da muka saba yi, mun yi a Congo, mun yi irin wannan a Syria, mun yi irin wannan a ƙasar ina ne kuma, Iraki, mun yi irin wannan a ƙasa kaza, eh, Libya, Libya, Libya. Alagatin mala, Allah saka alkhairi. Man fetur, danyen man fetur inda ya fi yawa, danyen man fetur, alagata mala, dan Libya yanzu bai isa ya je wurin ba tun da suka rusa Gaddafi. To sojojinsu ne a wurin, kullum suna ɗiban wannan ɗanyen mai, amma asalin ɗan Libya bai isa ya je wannan wurin ba. To shine suke so su yi mana a nan Najeriya. To yaya za a yi? Ai abin da ya kamata a yi, a haɗa musulmi da Kirista faɗa. Ba su faɗa. Idan musulmi da Kirista suka fara faɗa, hankali ya tafi can wurin, su kuma sai su menene? Sai su haƙa, su riƙa ɗibar wannan ma'adini suna fita da shi. Baki alaikum. A tsarinsu, a tsarinsu. Waɗannan mutane sun san Allah na makamai. Saboda haka sojoji da kuke ji Amerika guda 100 sun riga sun iso, za su taimaki sojojin Najeriya.